Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon labarin namu kamar da yadda yake al'adarmu. To yau ma na taho muku da sabon labari mai suna Tsakaninmu. Ku daga jin taken, kun san cewa abubuwa da dama sun faru. To Tsakaninmu dai wallafar Lubna Sufyan ce, kun san ta ita ma ba ta rubutun banza. Duk labarin da za ta kawo mana akwai faɗakarwa, akwai ilmantarwa, akwai ilimi mai tarin yawa a cikinsa. To ina fatan za ku biyo ni a cikin wannan labarin domin jin irin darasan da ya ƙunso mana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na ɗaya. Kai yanzu ko kunya ba ka ji? Ka zo cikin mata ka yi tsaye, sai giringiɗi shi kake kamar wanda za a yi wa haihuwar fari? Wani irin kallo Habibu ya watsa kanwar mahaifiyar tashi da suke kira da Innani. Dan da ya ga shigowa ta asibitin tare da Hajiya, ran shi ya masa bakin kirin. Yana da tabbacin babu abin da ya kawo ta sai gulma da son ƙara tunzura Hajiya. Ko rantsuwa ya ba zai kafara ba, ita ta su Hajiyar gabaki ɗaya ma suka zo asibitin. Wallahi Innani na rasa wannan lamari. In dai akan Abida ne to yaron nan baya ji baya gani. In ba wani salo nata ba, naƙuda kwana ɗaya a ce an kwaso an taho asibiti? Kawai neman a ɗora masa ɗawainiyar da tafi ƙarfin shi? Ina ce haihuwar Abida kwanan ta 4 a gida kafin ta sauka. Me ya same ta? Wani abu Habibu yake ƙoƙarin haɗewa da ya masa tsaye a wuya. Kuma duk wannan wahalar ƙarshe dai mace ce, cewar Anti Talatu. Idan haihuwa ta waiwaye ki sai ki fara da maza biyu ko uku, tunda littafi ake miƙowa ka zaɓa da kanka. Habibu ya faɗi rai a ɓace. Gorin haihuwa za ka min Habibu? Ni za ka wa gorin haihuwa? Kai ya kauda, ko ina daraja Hajiya na kusa da shi take ci. Ki fa ƙyale shi Talatu, akan yarinyar nan ai babu abin da ma ba zai yi ba. Ya sa kafa ya yi fatali da magana ta ma balle kuma ya goranta miki? Wani nishi kawai Anti Talatu ta sauke saboda maganganun shi sun daki zuciyarta. Duk a lokacin da halayenta marasa kyau da aka yi kasansa akan faranti a cikin dangi, babu wanda yake damunta irin ai mata gorin haihuwa. Aurenta uku, na farko shekaru 5, ta kife kai ta rantse ta ce mijin ne baya haihuwa, ba za ta zauna da shi ba, saboda zuri'arsa aikwai na kamatan suke yi. Ko ita gidansu 11 ne a wajen Hajiya, 5 suka rasu, 6 suka rage. Haka dangin mahaifinta, duk da rashin zumuncin dangin nashi kafin ya rasu, balle kuma da ƙasa ta rufe masa ido. Haka bai so ba ya sake ta, dan yana ƙaunata, duk kuwa da rigima, tsegumi da kuma faɗa irin nata. Bata rufe shekara ba ta sake wani auren. Shi matar shi ce ta rasu, sai ya jima bai sake wani auren ba. Shi kuma tun kafin a shekara 2, dangin shi da suka fara magana haihuwa, ta dinga bi tana nuna masa halinta na babu wanda ya isa ya taka ta bata rama ba. Ƙarshen rashin kunya da maganganu ta faɗa, yanda ta san abin zai koma mahaifiyar shi. Yar shi ta zo neman ba'asi suka fara cacar baki. Anti Talatu ta ɗaga hannu ta shara mata marin da ya sanadiyar guntulewa auren nata. Wannan na ukun a ta biyu ta shiga, kuma mijin nata yaran shi 4 a lokacin. Tana gidan mata ta ƙara haihuwa. Da kowane a ciki da yadda take ƙara tabbatarwa da kowa Talatu ce ba ta haihuwa. Wani abu da har yanzu ta kasa dangana da shi, bai kuma sa ta sadu da ba. Halinta kuwa sai abin da ya gaba. Kawai dan daga mijin nata har dangin shi mutane ne masu tsananin haƙuri da kawaici. Haka abokiyar zama tata bata cika biye mata ba sai ta kai ta bango. Amma Habibu baka da mutunci. ‘Yar uwar taka? Ya ji ina ne, amma za ta ci gaba da cin arzikin Hajiya ne yau. Kuma ya san ba Abida kawai ta tsana ba, har da shi. Dalilinta a wajen shi ba mai ƙarfi ba ne. Su biyar suka rage a wajen mahaifiyarsu. Yayyen shi uku, Anti Umma da take aure a garin Katsina, Anti Talata da take nan Kano, sai Anti Lare tana aure a ƙauyen Baduma da yake nan Kano, sai ƙanwar shi Maimuna. Ya sani babu faɗi tashin da mahaifiyarsu ba ta yi ba wajen ganin ba su tagayyara ba, don da mahaifin nasu banda ɗan gidan da suke ciki ba wani abu ya bar musu ba. Hajiyar da ake kiranta ba don take ta hazo ba ne, haihuwar ta aka yi ranar aikin haji, sai lakanin ya bi ta a dangi har ma da su yaranta. Haka da surutu irin na lokacin bai sa ta yi wani auren ba. Ƙuruciyarta da ƙarfinta duka ta tattare ne ta sadaukar musu, kamar kowace uwa da ba ta fatan da ya wuce na ganin rayuwar yaranta ta inganta. Sai dai da an tambayi Habibu, Da an ba shi zaɓi, ba zai taɓa zaɓar ya zama tilan ɗa namiji da ya rage a gidansu ba, saboda burin kowa da ya tashi ya gani jingine da nasarar shi. Yanda ‘yan uwan shi mata da ba su auri masu arziki ba suke jiran ya zama mai kuɗi su ma su ci daga nashi. Da mahaifiyar shi da yake hangen ƙyallin burin nata ya fi nasa haska a cikin idanuwanta. Ba kuɗi kawai take jira idan ta huta ba, duka zaɓin da take so ya zama nashi. Habibu ya san ko ya kasance yadda take so, shi ba zai taɓa biyan ta ba. Tabbas abin da duk zai samu idan ya miƙa Hajiya bai yi asara ba. Sai da ta tabbatar ya samu kwalin sakandare ta hanyar yin wankau da duk wata ƙaramar sana'a da za ta kawo mata kuɗi ko ya suke. Takardun da suka ba shi damar samun ɗan ƙaramin aiki a kamfanin leda, aikin da ya zame masa rufin asiri, ya hana Hajiya duk wani aiki da take yi. Sai sana'a ta sai da mai da bata bari ba har yau. A lokacin ne haɗu da Abida, wake da shinkafa suke siyarwa a nan gefen kamfaninsu. Gananta za su kawo mata bokatan da kwanukan, wani lokacin kafin ma ta zo har an gama siyarwa. Haɗa kuɗaɗen kawai za ta yi su tafi. Tun farko-farkon zuwan shi ta ƙaryata duk wani tambari da ake yi wa 'yan talla. Ta kuma nuna masa kowace sana'a fa, in dai halak ɗinka kake nema, za ka iya yin ta ba tare da ka zubar da mutunci ko kuma ƙimar ka ba. Ko fuskar Abida ka kalla za ka ga sanyin halinta. Idan magana ta haɗa ku kuma za ka ji nutsuwa a yadda take sauke kowace kalma da za ta furta. Ya sha wahala kafin ya samu ta sake da shi, saboda tana tsoron maza da za ta haɗu da su a wajen sana'arta. Kuɗin goron da ake yi wa 'yan talla na rashin kamun kai, haka su ma masu kamun kan suke yi wa mazan da za su sake musu da kallon cewar suna da wata manufa ta daban. Abida marainiya kamar shi, sai dai ita duka uwa da uban ne babu. A hannun yayarta take da kuma mijinta da suke riƙe da ita. Suna duk wani ƙoƙari na ganin bata yi kukan maraici ba. Abida da bata ɗauki lokaci wajen siye zuciyar shi ba, barmaya da tsagenta uku uku a kowane kunci da ya ƙara mata kyau, sai dai bata da hasken fata, ba kamar Habibu ba, ba Fulatani da ya biyo hasken fata irin na mahaifin shi, dogon hanci da idanuwa irin na Hajiya, kyakkyawan matashi ɗan gaye irin na zamanin shi, kullum tsabtsab da shi, matashin da 'yan mata idan suka kalla za su ƙara. Kamar yadda Asabe, ya a wajen Innani ta ƙyasa, musamman ganin ya samu aiki a kamfanin leda, sai ta daina ɓoye wa kowa ta fito fili, har a dangi kowa ya san cewa Asabe fa tana son shi. Innani da kanta ta zo ta samu Hajiya da ta ce mata ai aure tsakanin Habibu da Asabe kamar an ɗaura ne. Ina za ta bari wata can ta aure mata ɗa ta ci moriyar wahalar shi da ta sha. Ai ko da Innani bata zo mata da zancen ba, ita za ta je mata da shi. Sai dai a karo na farko Habibu ya ɗaga idanuwan shi ya sauke a cikin na Hajiya, ya kuma yi mata magana da ta yi kama da yana so ya saba ra'ayinta. Ba na son Asabe Hajiya, na riga da na samu mata aure, dama cikin satin da nake son na miki zancen. Cike da mamaki take kallon shi, akan magana aure ne kuma ta fara ganin waɗannan taurin kan da kafiya da ‘yan uwan shi suke cewa yana da ita. Zuciyar nan ta Habibu da ake kawo mata magana a kai tana turewa. An kai ruwa rana, rayuka kuma sun ɓaci, musamman ma na Innani da Asabe ta sa a gaba ta dinga rizga mata kuka, da tun tana lallashi har sai da ta mangare ta tana zagi. Tunda ba shi ba ne autan maza ai sai ki haƙura. Ga alhazawa na son ki wanda suka fi shi arziki. Da kyanki da komai zaki liƙe wa Habibu, ana masa magana yana mairo mutane. Kuma zancen Innani ba na uwa ba ne da idanuwanta ba sa taɓa ganin munin yaranta. Gaskiya ta faɗa, Asabe fara ce ƙal, wani irin fari da ya fi na Habibu. Ga idanuwa dara-dara, yalwataccen gashin da ya masa ado, ɗan bakin na ya zauna a fuskar kamar ita ta zaɓa. Asabe mace ce da in ba zuciya da abin da take so ba, bai kamata Habibu ya ƙi ta ba. Ita ma kuma ta san a manemanta akwai wanda suka fi shi arziki, amma tana masa kallon ɗan boko, kuma mai zuwa ofis, ba kamar sauran 'yan kasuwa ba. Gashi ɗan gayu da yake saka ƙananan kaya, ita kuma abin da take so kenan a tare da namiji, shi ya haska shi a zuciyarta. Sai dai ya ƙi ta, ya kuma ba Hajiya da dangin shi dalili na farko na tsanar Abida. Ta samu dalili na biyu da na uku a gari bayan an zo mata da maganar Abida 'yar tallace, kuma ba Maya da suka yi ƙaurin suna wajen neman asiri. Nan fa Anti Talatu da Inani suka ƙare mata famfo, cewar an ma riga an fara kama hanya asirin tun ba a ɗaura auren ba. Gashi Habibu ya fara mata musu? Su duka ukun suka saka shi a ɗaki da dalilansu da suke fatan ya zama hujja wajen sa shi ya haƙura da Abida. Amma ya ba Hajiya haƙuri, ya kuma sille Anti Talatu tas. Haka ma Inani da ta saka kukan cewa ya yi mata rashin kunya, kamar ba ciki ɗaya suka fito da mahaifiyar shi ba.
Hajiya kuma ta ce in dai da yawunta ne to bata amince ya auri Abida ba. Magana ta yi girma da har sai da Habibu ya dinga ɗauko mata da duk wani wanda ya san ya isa ya magana ta saurara, yana haɗa ta da su. Ƙarshe gwaggonta ta yi mata magana da ta saka ta risinawa. Ina gudun kan rabo ya kashe ki akan batun auren na Hajiya. Tunda kika ga ya kafe, gara ki ƙyale shi ya abin da yake so. Wataƙila rabo ne yake fusgar shi. Kina ganin Mariya haka ta kafe kan auren Mas'udu. Sai gashi ƙasa ta rufe mata ido kuma an yi auren, har ga matan nan da yara huɗu. Ina guje miki jayayya kan abin da ƙaddara ta rantse a kan shi. Ba dan ranta ya so ba haka aka yi auren. Shi ma duka kayan lefen shi a wajen Maimuna ya tara. Ita kaɗai ce take murna da auren da zai yi, take kuma yi masa fatan alkhairi. Tun daga lefen, gida da ya kama mai ɗakuna uku da kuma kayan da aka kawo Abida da su, babu wanda bai zama abin magana a wajen Hajiya da yake ganin gaba ɗaya halayenta sun sauya tun da ya kazancen Abida ba. Ni na rasa abin da Habibu ya gani a jikin wannan baƙar yarinya. Fuska duk tsage, ya ƙi Asabe. Cewar Anti Talatu, da duk dangin nasu ma. Inna kanta sai da ta rage kishin da take taya ‘yarta bayan ta ga Abida, saboda ta ga babu wani abu da za ta nuna Asabe da za a ce dan shi ne ya auro ta ya ƙi Asabe. Kamar yadda Hajiya ta canza, haka duk wani motsi nashi akan matar shi ya zama abin sa ido a wajenta. Ta zame mishi irin iyayen nan da yake ji a labari suna kishi da matan yaransu. Suna kuma ƙyashin ganin yaran nasu sun mora matan nasu wani abu. Sai dai uwa uwa ce, kuma ya yi dace da mace ta gari. Macen da ta fahimci Hajiya fitila ce a rayuwar shi, aljannar shi na tare da ita, ita kuma tata tana tare da shi. Tana masa ƙaunar da ba za ta so ta ga ya halaka ba. Dai idan ya nufin ba ta haƙuri akan halin Hajiya ko kuma wani abu da ta yi bayan ta zo gidan nasu ta tafi, sai ta tare shi da murmushi. Hajiya fa ta gama min komai tunda ta haife ka har ka ganni ka auro. Babu wani abu da za ta min da zai zauna min a rai. Ko da raina ya sosu, idan na ganka yakan wuce min. Amma ya san yau da gobe bata bar komai ba, hakan kuma ya faru. Lokacin da Abida ta jera haihuwa uku duka mata, Sahajiya suka sako ta a gaba akan ta cika masa gida da mata da babu komai a haihuwarsa sai wahala. Shi ba zai samu magaji ba. Hajiya ta ƙara ɗaga hankalinta na cewa tana son ganin jikanta na ɓangaren shi, tunda shi kaɗai ne namiji da take da shi. A karo na farko kuma da ya ga zubar hawayen Abida akan hajiyar shi. Sai dai duk da haka, haƙurin nata bai canza ba. Da ta samu cikin nan, baccin ta ragagge ne. Bayan laulayin shi da ya zo mata da zafi fiye da sauran. Haka Habibu zai tashi ya ganta tana raya yawan dararen nata da sallah, har sai da ya ce mata ni fa ban damu da haihuwar wani namiji ba Abida. Allah ya sani ina murna kuma ina ƙaunar yaran nan da ya bani. Idan duka mata ya rubuta min, ina maraba da su. Ina kuma a da Allah ya raya min su cikin aminci ya musu albarka. Murmushi kawai tai ba tare da ta iya amsa shi ba. Ita ma ba wai tana ƙin matan ba ne. Ko yanzu tana roƙon Allah ya bata namiji ne, inda zai zame mata alkhairi. Kawai tana kwaɗayin zaman lafiya ne da Hajiya. Tana kwaɗayin samun waje komai ƙanƙantar shi a zuciyar Hajiya da take cike da ƙiyayyarta. Haka ta tashi da ciwon naƙuda da ya fara mata da zubar jini. Ya kuma sa da taimakon maƙociyarsu Lare ya samo mota suka nufi asibiti. Duka haihuwarta a gida take yin ta. Ya sha masifa wajen likita kamar ba za su karɓe ta ba. Sai dai a ran shi yake alƙawari yana ƙarawa. Idan ta samu wani cikin, daga farkon shi za ta fara zuwa asibiti ana duba ta. Su dinga awon da suke ta masa masifa akan rashin zuwan ta shi. Ina ‘yan uwan Abida Bello? Jikin shi haɓari yake sanda nas ɗin ta fito tana neman shi. Yana jin Hajiya na faɗin, "O ni jikar ɗan azumi." Lokacin da ya tuntuɓe ya kusan kifewa saboda sauri. Ta sauka lafiya, ta sami ‘ya mace. Sai dai kamar yadda muka nemi ku siya jini, shi ake ƙara mata yanzu. Ta galabaita ba ɗan kaɗan ba. Ba za ka iya ganin ta ba sai zuwa anjima. Yarinyar dai ana gyara ta ne, da an ƙarasa zan fito maka da ita. Numfashi ya sauke yana gode wa Allah, ko da aka fito masa da yarinyar ƙatuwa da ita. Riƙe ta yi a jikin shi yana jin ƙaunarta kamar sauran. Yana kuma toshe kunnuwansa daga surutan da Sajiya suke na haihuwar macen da Abida ta sake yi, da kuma kuɗin da ya kashe a asibiti. Ko bayan an sallame ta sun koma gida, kayan barka da ya siyo sai da ya zama abin magana. Ragon shi dama ya siya tuntuni ya ba Maimuna ta haɗa a cikin dabbobin da take kiwo ba tare da kowa ya sani ba. Wani abu da ya ƙara bakanta Hajiya rai, gani take kamar duk wani samu na Habibu akan Abida da yaranta yake ƙarewa. Da dangin Abida ba masu kawaici ba ne, da an ɗebi ‘yan kallo washe garin suna wajen rabon naman da aka soya. Amma suka ƙyale su Anti Talatu suka raba da kansu, suka yi son rai, babu wanda ya tanka.
Su ne ma suka tafi suna tsegumi. Sai dai Abida ta shiga ɗaki ta yi kukan wannan ƙiyayya da alamu suka nuna babu ranar ƙarewarta. Da gaske ne, duk yadda namiji yake son ka, duk yadda ya kai makura wajen kyautata maka, akwai abin da zaka ji ka rasa a auren in har dangin shi ba sa so. Wannan kwanciyar hankalin ta gidan aure tana samun nakasu idan akwai ƙiyayya daga ɓangaren dangin miji. Gashi da alama ƙiyayya da suke mata har yaran nata abin ya shafa. Ko ƙyalle Hajiya ba ta taɓa kawowa da suna a saka wa yaran a matsayinsu na jikokinta. Tana son Habibu, wani irin so da take jin ina ma za ta iya buɗe wa Hajiya zuciyarta ta leƙa ko za ta tausaya mata. Idan ba ta tausaya mata ba, to ta ga cewa son ya yi girma da ba za ta iya rabuwa da Habibu ba. Ko 40 ɗin yarinyar da ta ci suna Hafsatu ba a yi ba, Hajiya ta ce Habibu ya ƙara aure. Hajiya, samu na bai kai na riƙe mata biyu ba, ina zan saka ta idan na aure ta? Maganan shi akan gaskiya take. Uzuri ne kuma ya bayar, ba don idanuwan Hajiya sun rufe ba, ya kamata ta duba. Kamar ma bata san Abida tana siyar da gawayi a cikin gida ba, haka kuma ta fara wainar fulawa da yake gidan nasa a tsakiyar Bacirawa ne. Zagaye suke da makarantun Islamiyya da kuma na boko masu zaman kansu. Sai sana'a ta samu karɓuwa fiye da zatansu. Da riban ne suke ƙara suna toshe wata kafar ba tare da kowa ya ji sirrinsu ba. Ya san idan ya faɗa Hajiya za ta ce a jikin shi Abida ta samu jarin, tunda babu wani abu da za ta yi da Hajiya za ta kalla da haske. In ce gidan naka ɗakuna uku ne, ko duka hamshaƙiyar za ta haɗa ita kaɗai? Habibu, wallahi ka kiyaye ni. Ka ta sama hanyar da za ka sa in maka baki akan wannan 'yar dangin asirin. Kai baka kwaɗayin ganin ka samu magaji? A kanta da yaranta za ka ƙare rayuwarka, su girma su yi aure, kai ka tashi a tutar babu kenan? Wanda zai taimaka maka ma baka samu ba? Shiru yayi, baya sanya wata magana da za ta tunzura ta. Sai da ta ce, ai ba lalle ne sai budurwa ba, ga Asabe nan, tunda kishiyoyi sun sako ta a gaba sun hana ta zaman gidan aurenta. Ba sai ka je ku daidaita ba? Dama kai ka ƙi ta ai da fari. Ya ja numfashi ya fitar ya fi a ƙirga. Tunda ya ji labarin Asabe ta fito daga gidan aurenta da haihuwa biyu duka maza. Na biyun kuma ta yaye har ya karɓe abin shi. Jinin shi yake akan farce, kar Hajiya ta nemi ƙaƙaba masa ita. Gashi nan kuwa an ɗauko hanya. Ni dai ki yi haƙuri Hajiya, amma ba ni da ƙarfin ƙara wani auren. Ya ƙarasa yana miƙewa. Za ta sake magana ce ana kiran sallar isha. Da ya fita bai koma gidan ba, amma Hajiya bata ɗauko magana don ta haƙura ba. Da ta fara sintiri a gidan shi tana ma Abida ɗiba albarkar cewa ko da baka doguwa take tsafi sai Habibu ya ƙara aure. Kuka sosai Abida ta sa shi a gaba tana yi, tana roƙon shi da ya ƙara auren ko za su samu salama. Gane ta ɓangaren Hajiya ba sauƙi, ga Abida ma ta ƙi kwantar da hankalinta, har da kwashe tarkacenta daga ɗaki ɗaya ta bar masa filin ɗakin, duk da bakin da yake ƙoƙarin bata. Abansu, ka san san da nake maka? Ka san ya zuciyata take ƙuna da tunaninka tare da wata? Ka san dararen da sallah ce kawai take sama min salama daga numfashina da yake barazanar tsayawa saboda kishinka da yake na ƙurƙusata? Da nake roƙonka ka ƙara aure, ka ɗauka ina so ne? Abin da nake fuskanta daga wajen Hajiya, ina jin idan aka rufe wata babu wani canji, zuciyata ba za ta iya ɗauka ba wallahi. Ga har in rayu ina ganin ka da wata, da a ce Hajiya na gidan nan kullum tana min zagin da jikokinta suke tsaya suna kallo. Ba na son mutuncinta ya raunana a zukatansu, har ya haɗa da naka. Dan za su zuba idon ganin ka hana ni. Ba su yi girman da za su fahimci ba komai ne kake da ikon kare min ba. Wannan maganganu nata su ne tsanin da ya hau ya tarar da burin Hajiya, ya kuma auri Asabe kamar yadda ta so, auren da ya faranta mata rai, ya kuma ƙara zama wata hanya da za su cizguna a Abida. Ko wata 6 Asabe ba ta yi ba a gidan shi, ya fara saka ayar tambaya akan cewa kishiyoyi ne suka fito da ita daga gidan aurenta, ba mugayen halayenta ba. Kyawunta iya fuska ya tsaya, zuciyarta cike take da hassada ta gaske, ga baƙin kishi da take da Abida. Duk wani salo na neman faɗa ta iya, tana kan yi, kau da kai kawai Abida take. Haka ita da yaranta idan sun da makaranta suke wuni zaman ɗaki, saboda jibgar da suke sha a wajen Asabe. Tsoronta ma suke, ko aikensu tai sai Abida ta jiyo kukansu. A gabanta ta taɓa ɗauke Nabila da wani irin mari sai da ta faɗi. Haranta ta ji zafin marin. Duk a cikin yaran nata, Asma'u da ta ci sunan Hajiya suke kiranta da Amira, Maryam, Nabila ta uku, sai kuma Hafsatu. Babu mai sanyin hali da gudun ɓacin ran mutane irin Nabila. Komai na yarinya da sanyi take yin shi, ko ƙwarin kirki ma ba ta da shi.
Ita da kanta bata taɓa dukan Nabila ba. Ba ta jin ko a makaranta yarinyar ta taɓa wani laifin da za a dake ta. Haka ta kau da kai, sai ma ta tashi ta koma ɗaki, don kar zuciya ta tunzura ta. Habibu ne da ya da ya ga shatin yatsu a kwancin Nabila ya nemi jin dalili. Amira ta faɗa masa mama ce ta mare ta, kamar yadda suke kiran Asaban. Ya je ya same ta, duk da Abida ta hana shi. Ya sauke mata faɗin shi kamar zai rama Nabila marin. Inda wani ta daka a cikin yaran ba zai tanka ba, amma ya san ko rantsuwa ba zai kafara ba, babu abin da Nabila ta yi mata. Wajen ƙarfe 9 na dare, haka Asabe ta zarma ya fi ta nufi gidan Hajiya tana rizga kuka. Shi kuma ya ce ba zai bi bayan ta ba, in ta gaji da kanta sai ta dawo. Ya yi biris da aiken da Hajiya ta ringa mishi na ya je tana neman shi. Sai da Asabe ta yi sati 2 cir ta fara amai a gidan Hajiya da duk wata alama da take nuna cewa tana da ciki. Sannan Hajiya ta sako ta a gaba tana cika tana batsewa, ta kuma sauke Abida rashin arziki har sai da ta yi kuka. Da Habibu ya da ya samu Asabe ta dawo, ɗakin Abida ya nufa, duk da bata faɗa masa Hajiya ta yi mata wani abun ba, amma ya ga alamar ta yi kuka. Ta tarbe shi da haƙurinta da kawaicinta da kuma murmushinta, har ya rasa bakin da zai bata haƙuri. Ƙaunarta da ƙimata ce ta dinga ninkuwa a ran shi, har yana jin ko a aljanna shi kam zai zaɓi zama da ita kaɗai ne, baya neman komai a tare da mace kuma. To, abokan hira, ga labarin tsakaninmu, kuma daga yadda salon tafiyarsa ta taho, abu ne wanda ya shafi zamantakewarmu na yau da kullum. Kun ga ko abu ne da ya kamata mu mai da hankali don mu ga darasin da yake ƙunshe da shi. To da fatan dai za ku kasance da ni kamar yadda kuka saba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.